Kai tsaye tare da kantomar ƙaramar hukumar mulkin Ƙaura, Honorable Kasimu Ƙaura, kuma Shantalin Ƙauran Namoda, wanda yana ɗaya daga cikin kuma Sardaunan Mara, kuma shugaban ciyamo makantumomi na jihar Zamfara, ma'ana Algon. Ranka yaɗe, ba wannan shine karo na farko ba inda muke tattauna tare da kai dukkan abin da ya ɗan shafi harkar gwamnati ko kuma ci gaba. Kwatsam sai jiya muka ga mai girma gwamnan jihar Zamfara ya dura ko kuma ya halarci taron da aka gudanar na raba taki da iri da sauran kayayyaki wanda za a tallafa ma manoma a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda. Me za ka ce game da abubuwan da suka wakana a wannan wuri?
So alhamdulillahi, shi ma godiya za mu yi ga mai daraja gwamna, kuma wannan ya tabbatar ma da al'ummar jihar Zamfara abin da suke tuhuma ko abin da suke zato gare shi, shi suke fara gani a farkon tashin mulkinsa. Kuma wannan ya tabbatar ma da al'umma cewa abin da ya zo yi na ceton al'umma shi ya zo yi. Ko shakka babu, duk wanda ya zo ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ya ga yadda an ka je buhuwan taki ko firar gama tana iyaka kenan. An zo a tabbatar da a farfaɗo da abin da shafi sha'ani na noma, ko musamman noman rani. Duk abin da kaga an yi jiya, an yi shi ne kan tallafin noman rani, ba ma noman damuna ba. Saboda haka mu tsira ido mu ga me za a yi ga ita noman damuna. Wannan abubuwan da ake bayar na noman rani ne kawai. An ba da injinuka, an ba da taki, an ba da iri wanda al'umma za su shuka su yi noman rani. Saboda haka muna godiya, kuma wannan soman taɓi ne ko kuma farawa ce daga cikin shirye-shirye da ko kuma cikin ƙudurce-ƙudurcen mai daraja gwamna na kawo ci gaba ga abin da shahi noma, tattalin arziki, dukkan sauransu. Mun san cewa sha'anin tsaro shi a gaban shi suke da kowane al'amari, amma in ba don haka ba da yanzu jihar Zamfara ta canza yadda duk ba ka tsammani ta kowane fanni. Amma abin da yake dibo, duk yadda yake son ya kawo al'amura na ci gaba sauransu, idan babu tsaron al'umma ba za su amfana da shi ba. Shi yasa ko cokan ya mai da hankalinsa da dukkan wasu al'amura wajen abin da shi tsaro. Kuma alhamdulillah, mu shaidu ne, kuma al'umma da talakawa shaidu ne, an fara sabon ganin kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, an fara samun tsaro. Kana ga shi ba da daɗewa ba ko ba da jima ba an ƙaddamar da waɗanda askarawan jihar Zamfara, waɗanda kuma za su ƙara taimaka mashi domin ƙara kammala wannan aikin abin da shafi tsaro. Kuma ina da tabbacin insha Allah da ƙaramin lokaci al'ummar jihar Zamfara za mu hito mai noma, za mu hito mu kwanta, kowa zai koma garin shi a cigaba al'amura da suka kamata domin za a samu tsaro in Allah ya yarda.
An kai wani irin tsare-tsare kuka yi na ganin wanga tallafi da za ku bayar ya kai ga ainihin wanda ake buƙata, ma'ana talaka?
Alhamdulillahi, wannan tallafi ko da ma an kashi domin talaka. Duk abin da aka ce an kai shi local government, local government ita ƙarshen gwamnati, ita a gwamnatin talaka, ita a gwamnati ta kusa da talaka. To duk wanda zaka an ɗauko daga wurin nan, to ka tabbata mabuƙacin abu ne. So mun iyakan mu ba wai talaka ba, a'a, wa ke noman rani, domin an fi son a ba mai yi ba wanda zai saida ba. To mun yi ƙoƙari mun zaƙulo mazaɓun da muka san cewa suna noman rani, mun zaƙulo kuma masu noman rani su ne aka ba wannan tallafi.
Ƙungiya nawa ce za su amfana da wannan?
So abubuwa kashi biyu ne. Akwai wanda aka ba su masu suna da ƙungiya 33. Akwai wanda aka ba su abin da shahi taki da iri, suna da ƙungiya 55. So kaga in ka haɗa su, ƙungiya kusan 80 da wani abu ce, kuma kowace ƙungiya ta ƙunshi mutum 10. So in ka buga, ba ƙananan mutane ne za su amfana da wannan al'amari ba. Abin da shafi taki, kowane mutum zai samu buhun taki uku da magani da iri. Abin da shafi mashin ɗin noma, kowace ƙungiya za ta amfana da mashin guda domin su amfana da shi wajen noman rani. Idan aka je aka gonar wannan, jibi a je a gonar wannan, gata a je a gonar wannan. To saboda haka ji da shi wannan tsari yake na fadama.
Akasari idan aka zo aka riga aka ƙaddamar da rabon kaya, musamman na gwamnati, lokacin da masu madafun iko, wato gwamna da sauran makaraban gwamnati da shugaban ƙaramar hukuma suka zo suka yi yunƙurin raba kaya, idan aka ƙaddamar da raba kaya aka wuce, sai ga ƙila kwamitotan da aka bari, wasu kwamitota kayan ba za su kai ga al'umma ba. A ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda kai ne ke jagoranci, akwai wani tsari da ka hito da shi na ganin cewa duk ƙungiyar da aka ayyana a matsayin wadda za a ba kaya da kuma mutanen da za a ba kaya, kayan nan sun kai hannunsu?
Tabbas, alhamdulillah, yau inda yanzu za ka tashi ka je garin Ƙauran Namoda, za ka isko yadda ake ba da kayan nan. Abin da ba da umarni, kada a yadda kowace ƙungiya mutum biyu ko mutum uku su a kayan nan, sai sun zo su 10 ɗin nan, wannan sai sa hannu suna ɗauki kayan nan a basu. To idan aka yi haka, ina da tabbacin cewa insha Allahu abin nan ya kai inda ake buƙata a kai shi. Domin ƙungiyoyin nan ko da muka yi su, sai da muka tantance su. To duk ƙungiyar da kaga ta amfana yanzu, to.
Ƙungiya ce wadda aka tantance kuma aka yarda da ita kuma aka yarda suna aikin nan. To kuma duk da haka ne an zo karɓat domin guji mana ga abubuwa da ka faɗa, to sai mutum 10 sun zo, ba mu yarda mutum guda ko mutum biyu ko mutum uku su ɗauki kayan nan ba saboda gudun wani abu zai shiga. Amma idan sun zo su 10 gaba ɗaya, to mun ba da izinin cewa ba su kayan su.
Wannan taki da aka bayar an daɗe ba a ga irin haka ba a jihar Zamfara, wanda noman rani ma gwamnatocin da suka wuce, noman damana ma sun kasa, gwamnatocin da suka wuce sun kasa samun ma manoma taki. Amma gashi wannan zuwan wannan gwamnati cikin ƙanƙanin lokaci ta gabatar da wannan taki. Me kiran ka ga su kansu manoma da kuma al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda?
So a koda yaushe nakan ce ba wai al'ummar Ƙauran Namoda lokacin government kawai ba, a al'ummar jihar Zamfara. Mu yi ma Allah godiya da wannan ni'ima ta wannan jagora da Allah ya bamu. Dr. Dauda Lawal Dare kafin shi zo nan mutum ne wanda duk wata ni'ima da ake nema duniya Allah ya mashi ita. Duk wani VIP treatment da ka san ana ba gwamna, Allah ya ma Dauda shi. Duk wata duniya da aka zuwa Dauda Allah ya sa ya tafi. Duk wani gida da aka gina Dauda ya gina. Saboda haka Dauda ba ya zo neman dukiya a jihar Zamfara ba. Dauda ya zo ne ya cece al'ummar jihar Zamfara bisa ga halin da muke ciki tun fara dimokuraɗiyya kawo yau. Duk kaddi bai Zamfara da tsararrakin ta kasan Zamfara ta koma baya. Ta kowane hauji mu a baya. To saboda haka Dauda Allah ya kawo shi ne domin ya cece jihar mu. Saboda haka abin da muke kira ga al'umma ko da yaushe shine su taya shi da addu'o'i da fatan alkhairi. Abubuwan da ya zo da shi ƙudurora, to Allah ya sa ya da haka nan. Mu kuma abin da muke kallon shi da shi wanda shi yasa muke bashi goyon baya, muka yi tsaye da ba dare ba rana, mazan mu da matan mu kuma muka zaɓe shi, to muna fata Allah ya sa ya da haka. Muna da tabbacin Allah ya zai haka. Ba abin mamaki ba ne. Abin da sanar maka ba abin mamaki ba ne, bawan Allah ga ƙwararre ne kan abin da shahi samo tallafi da ƙungiyoyi na cikin gida da na waje. To duk waɗanda abubuwa da ka sani su man taɓi ne ko hannu wallahi dole bisa ba. Saboda haka a ci gabar mashi addu'a. Yana baka tabbacin nan da shekara 2 ko zuwa 3 idan ka zo jihar Zamfara ba za ka gane ta ba. Kuma yana baka tabbacin cewa nan da shekara 3 jihar Zamfara za ta noma abin za ta ciyar da Najeriya baki ɗaya da izinin Allah. Saboda haka mu ci gaba da mashi fatan alheri da addu'a. Kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, idan muka dibi yadda ya shigo, so mu san cewa akwai abin da Allah ke nufi. Idan ka dibi sha'ani da tsarin siyasar jihar Zamfara, akwai darussa zuwan ita wannan gwamnati. Na ɗaya dai kamar yadda na can baya, ita jam'iyyar PDP a yanke kamna, amma kaga Allah ya kama ta kuma ƙarshen jam'iyyar PDP. Idan ka lura shi ɗaya gwamnati the whole Northwest na jam'iyyar PDP, ba taɓa yin haka nan ba tun da aka fara dimokuraɗiyya ce the whole Northwest gwamnan PDP shi ɗaya ne kuma jihar Zamfara. Sannan idan ka lura yadda shigo duk 'yan siyasar jihar Zamfara sun ɗinke wuri guda, bawan Allah nan ko kansila bai taɓa takara ba. Da gwamnoni da mataimakansu da sanatoci da 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya da jigajigan 'yan siyasa sun game wuri sun yaƙe shi. Amma Allah cikin iyawa shi in kuma ɗora su akan su sha anya ba akwai abin da Allah kan yi gare mu. Saboda haka ina kira ga al'umma, abin da kuka nema ga Allah shine ya baku gani da halin da ake ciki. To saboda haka mu ci gaba da tama shi da addu'a da fatan alheri, mu saurari abubuwan da za su zo na alheri daga wannan bawan Allah. Kai abu tsakaninka da Allah. Wannan ba shi ba ne. Dauda kamar na faɗa, duk abin da ka ji ya ce zan yi, to in Allah da sai abu nan. Ba zai taɓa faɗa abu domin siyasa ko kalamai na siyasa ba. Shi ya bambanta shi da wancan 'yan siyasa. In ya ce he mean it. Sannan kuma ba zai taɓa yadda ya faɗi abin da san ba zai iya ba. Kuma na gaya muku babu abin da ya fuskanta yanzu illa matsalar tsaron nan. Alhamdulillah yau ka faɗi da kanka, ni na baro shinkafa ƙarfe 10 da dare. Kuma na tahowa ta sanya kuma alhamdulillah Allah kan lahiya ko kusu ma haɗu shi sanya ba. So kowa ya san cewa al'amuran tsaro ba wai yanki na ba kawai, kowane yanki an samu sauƙi, kuma muna da tabbacin abin da ya rage nan da lokaci kaɗan insha Allah al'umma za su gan shi na abin da shafi sha'anin tsaro.
To wani fata za ka yi mana da shawarwari a wannan gidan TV namu?
To Bahasan, alhamdulillah kowa ke ganin
Yanzu mun yi update. Yusan.
Yusan, alhamdulillah Yusan, kowa ke kallon kafofi na sadarwa musamman irin wa'annan ya san cewa kuna ba da himma da gudunmawa wajen wayar da al'umma, wajen faɗakar da al'umma abin da shafi siyasa, musamman inda kuke burge abin da shafi addini. Don a koda yaushe nake kira ga al'umma musamman irin kafofin watsa labarai, kada Allah ya baka basira da baiwa a ce baka da ta gudunmawa da zaka ba addininka. Ina ganin mutum ya hasara. To a hakikanin gaskiya Yusan tun kuna Bahasan Kun yi suna ko kuma kun yi zarra wajen abin da shashi addini. So ina ƙara kira gare ku, kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen ba addini tashi gudunmuwa bisa ga wannan basira da wannan ni'ima da Allah muku ta ilimi na ku sarrafa wannan al'amura. Sannan kuma ita siyasa ta zan wajibi shi ma wajen abin da shahi sha'anin siyasa. Alhamdulillah, kuna yi duk an shiga yanar gizo, duk abin da sha'anin siyasa, idan kana son labari, idan ka shiga Yusan, shi ma za ka gan shi up to date a harkar siyasa da ke tayar sauransu. So wannan ba ƙaramin al'amari ba ne kuma da gudunmuwar da ake ba ga al'umma. Saboda haka Yusan ya cancanci duk wani ɗan jihar Zamfara da kuma duk ɗan wani ɗan ƙasa wanda ke tu'ammali da yanar gizo ko irin wannan kafofin watsa labarai ya jinjina muku, kuma ku fatan alheri, kuma ku addu'a na a gama lafiya, domin akan shiga haɗura wajen nemo labaruka da sauransu. So muna muku fatan alheri kuma muna ta muku addu'a Allah ya tsare ku duk inda za ku shiga, kuma Allah ya ƙarfafe ku. Wassalamu alaikum.